Masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha ta mai suna Love Stories Hausa Novels, 'Yar Dandi ce, kashi na 21. Saboda Awwal Hope ɗinsa duk ita ta ja masa ma, gaba ɗaya har ya ji ma brain ɗinsa ta fara tsayawa. Picking call ɗin yayi cikin hanzari, ganin yana ƙoƙarin yankewa ya kara a kunne. Daga ɗaya ɓangaren Alhassan ya fara magana, "Abokina, ya ne? Ka yi wuyar ji fa. Sai ka ce wani Alhaji Dangote." Abilal ya wani irin shi'umin murmushi, kana ya fara maganarsa cikin isa da ƙasaita. "Za ka fara iskancin naka ko?" Alhassan ya yi ‘'yar dariya. "Kai ka ji gaba, ai ka san kai da gaji, ka san makusantan abokai ne sosai, sun shaƙu da juna. Ai ni na fi ɗan iska iya shege, kai ne dai kawai ban kai ka iya shege ba." Taɓa baki Abilal ɗin yayi cikin isa da tsantsar tsagwaron izza da kuma zallar takama ya ce, "Wato kana nufin ni na fi ka ko? Ni na fi ka iskancin kenan, kuma na fi ka. Kai dai kai da ka fi ɗan iskan shine ni na fi ka." Alhassan ya ƙara kwashewa da dariya. "Yadda dai ka faɗa hakan ne." Abilal ya girgiza kai kawai ya ce, "Ka ji da shi, kai ka sani, ni dai ba ɗan iska bane ba irin ka." Alhassan ya riƙe baki kamar yana gaban shi ya ce, "Wai baka ji abin da na ce bane? Wallahi ka fi ɗan iska kai fa. Wai aboki, ashe ka ƙara buga wannan ta goma ma rashin M ɗin naka? Wai kai a haka zaka zauna ne ba za ka yi aure ba? To wallahi tun kafin mutuwa ta riske ka ma gara ka tuba ka koma masallaci." Cikin miskilanci da tsabar iskanci Abdul ya ce, "A'a, da a gidan wa nake eh? Sannan kana ta wani maganar ta goma ta goma, wace ce hakan?" Alhassan ya girgiza kai haɗi da buɗe baki kai ka ce a gaban shi yake. Zuciya cike da mamaki ya ce, "Au, ka ma manta wace ce?" Abdul ya ja ɗan ƙaramin guntun tsaki ya ce, "Ni fa na daɗe ina gaya maka, wallahi brain ɗina ba ta riƙe komai in ba Awal Hope ba. A hakan ma wai kake magana wace ce ta goma kuma?" Ya ƙarashe maganar nashi da sigar wulaƙanci irin nashi, irin dai bai san komai ɗin nan ba. Alhassan ya ja dogon tsaki shi ma ya ce, "Hamida nake magana." "Ashe ita ma ka ƙara jibgarta, sai ka ce an aiko ka? To ita kuma me ta yi maka haka ne?" Ran Abilal ya ɗan ɓaci, shi fa har ya manta da wata Hamida. Shi dai tunda ya buɗe mata aiki to bai ƙara bi ta kanta ba. "Please ka raba ni da maganar 'yan matan nan na yanzu, wallahi masu ɗuri a hannu a hannu." Ya ba wa Alhassan ɗin amsa a hasale. A yadda ya magana ya gane da Alhassan ɗin Abilal a hasale yake, shi kuma sai maganar tasa ta bashi dariya. Don haka sai da ya dara kana ya ce, "Kai abokina, to kai ya kake so ka gansu ne wai? Wasu yadda ka ɗauke su wallahi ba haka suke ba. Ka san dai komai lalacewar duniya ai ba a rasa na ƙwarai ko? Dan Allah ka sassauta a 'yan matan nan please." Abilal ya haɗe rai kamar yana gaban Alhassan ɗin ya ce, "Da Allah bar maganan nan kawai, ina KD fa." Murya cike da mamaki Alhassan ɗin ya ce, "KD kuma? Yaushe ka zo KD ne?" Abilal ya ce, "Yau ina da kwana 2 kenan ina ga." Murya cike da rashin jin daɗi Alhassan ɗin ya ce, "Yanzu kana kwanan ka 2 a KD ɗin, amma shine baka kira ni ba?" Abilal ya ce, "I'm sorry friend, na yi busy ne kawai." Alhassan ɗin ya ce, "Aiki kake yi da kai busy?" Abilal ya dafa kanshi cike da gajiyawa ya ce, "No, Allah dai kawai da Allah kawai dai ina so ne in zaka zo ne in gaya maka inda nake." Inda sabo Alhassan ya saba da iskanci irin ta Abilal ɗin, don haka ya ce, "Ok, yanzu dai da ban kira ka ba da ba za ka gaya min kana KD ɗin ba kenan ko? Ok fine, babu komai. Yanzu kana ina?" Abilal ya ce, "Ina Janan Hotel, kawai sai ka zo." Ba tare da Abilal ya jira me zai ce ba ya katse wayar cike da ƙosawa. Shi fa kwata-kwata bai son ma amsa waya, duk abin da zai dame shi baya so. Message ɗin lambar ɗakin ya masa kawai ya tura wa Alhassan ɗin, ta yadda in ma ya iso ba sai ya kira shi ba. Bayan 30 minutes aka yi knocking ƙofar, ya taso ya buɗe falon. Ya san Alhassan ne, don haka bai tsaya tambaya ba, kawai ya buɗe ƙofar. Idanuwan shi suka sauka akan Alhassan ɗin wanda ke sanye da ƙananan kaya sun amshi cikinsa sosai, kasancewar shi fari ne amma ba sol ba, ya dai fi dai Abilal hasken fata. Yana da matsanancin kyau ba laifi. Shi ɗin ba dogo ba ne domin bai kai tsawon Abilal ɗin ba, amma kuma ba gajere ba ne ba. Abilal ya fi shi tsawo nesa ba kusa ba. Kanshi babu hula, shi ma yana da kwantacciyar suma, kasancewar mahaifin shi Bafulatani ne, sannan rabin shi Hajiya Juwairiya ya biyo. Kallo ɗaya Abilal ya masa ya ɗauke kansa daga kallon shi, ya matsa masa kawai ya shigo falon yana ƙare masa kallo. Abilal ya maida ƙofar ya rufe da key, ya juyo ya kalli Alhassan da ke tsaye yana ƙarewa falon kallo. Tsarin shi ya ɗan masa ba laifi. Taɓa baki yayi kana ya fara magana kamar baya so. "Wai kai baka jin kunyar sa ƙananan kaya ne? Sai ka ce wani ɗan iska." Alhassan ɗin ya dada ƙwayar idon shi kan Abilal ɗin wanda ya maganar kamar ba shi ba, ya mayar da fuskar shi kawai ya murtuke. "Kunyar me zan ji?
Cin mace aka kama ni ina yi da sunan zina a titi ne? Alhassan ya bawa Abilal amsa nan take, shi ma babu kunya a idanuwan shi, shi da shi aikar ta sankar ne. Taɓa baki Abilal ɗin yayi kana ya ce, "Ka hanzarta yin aure dan na ga batsa ta riga gaba ɗaya ta gama cika maka baki wallahi." Yana magana, yana gama faɗar haka kawai ya nufi hanyar da za ta sada shi da bedroom ɗin Alhassan ɗin. Alhassan ɗin kuma ya biyo shi yana murmushi haɗi da bashi amsar maganan da ya yi. "Ai ware ni ina batsar, alamomi sun nuna ina buƙatar mace ne. Kai fa ni ina tantama ma fa akan lafiyarka. Anya anya kuwa a ce kana cikakken ɗan namiji 30 years fa, amma wai baka sha'awar ƴa mace?" Wai Hoti Ho sunan wani fim ɗin Indiya. Abilal na jin abin da ya ce amma bai tanka masa ba har suka shiga bedroom ɗin. Alhassan ya nufa gefen bed ɗin da niyyar ya zauna. Abilal ya buga wani uban ihu haɗi da dakatar da Alhassan ɗin daga zama akan gefen bed ɗin. "Kar ka zauna, kar ka zauna fa!" Alhassan ya zuba Abilal ɗin ido bayan ya dakata da zama a gefen bed ɗin. Zuciyar shi na cike da mamaki da kuma tsoron me yasa yana shi zama akan bed ɗin. Baki saki Alhassan ɗin ya ce, "Me hakan ne wai? Ko akwai wani abu ne akan bed ɗin?" Alhassan ya ƙara shi magana yana ƙarewa kan lafiyayyen gadon kallo. Zauna a ƙasan kafet ɗin Abilal ya haɗi da tsuke ɗan bakin shi da ke cike da izza ya ce, "Wai kai baka kishin kanka ne eh? Ka san iya adadin mata nawa ne aka cicci akan bed ɗin nan da har zaka zauna akai baka jin komi a zuciyarka?" Ya ƙara shi da tsaki. Ya ƙarashe magana da jan wani ɗan guntun tsaki. Alhassan ya zuba Abilal ido kawai. Duniyan nan ai ransa ya rasa wani irin mutum ne shi, sai kullum bakar aƙidar shi ƙara ƙaruwa take yi. Kwata-kwata zuciyar shi ba babu sassauci. Shi yasa ma yayi mamaki da ya gaya masa cewa wai yana hotel ne. Shi din ba ma abocin zuwa hotel bane ba. Sai ya irga ma sau nawa Abdul ya taɓa zuwa hotel a rayuwar shi. Shi ma sai dai kuma in ba sa ƙasar, sai in ya zama na dole suke kwana a hotel ɗin. Zaunawa gefen bed ɗin Alhassan ya yi ko a jikinsa, ya zuba wa Abdul ido kana ya ce, "Wai kai wa ya gaya maka an ci wasu akan bed ɗin nan ne, friend?" Abdul ya haɗe rai saboda ya ji haushin zama da Alhassan ɗin ya a gefen bed ɗin. Ya ce, "Za ka iya rantsewa ba a taɓa cin wasu ba akan bed ɗin nan ne?" Alhassan ɗin ya ce, "Ba maganar rantsuwa a nan gurin, ai ba maganar rantsuwa, amma ai kai ma baka gani ba. Wannan ya zama zato kenan, kuma an ce zato shaidar zur ne." Abilal ya kalli Alhassan ɗin ya watsar da shi gefe guda yana faɗin, "Kai dai ka sani, ni dai na ce Allah ya raba mu da zina, amma ni in zauna a gadon nan, Allah ya kiyaye." Alhassan da idon shi ke kan Abilal ɗin ya gaza ɗaukewa kana ya gaza ɗaukewa ya ce, "Kana nufin 2 days ɗin nan da kai a ƙasan carpet ɗin nan kake kwana?" Abilal ya bashi amsa kai tsaye, "Ƙwarai ma kuwa." To in kwana akan bed a dalilin me kenan? Allah ya kiyaye. Gani nake yi fa in na kwana akan bed ɗin nan kamar ma na aikata wani mummunan laifi ne. Ko ka manta na cewa fa da aka yi kada mu kusanci zina? To me yasa za mu kusanci inda ake yin zina?" Alhassan yayi kasake yana sauraron Abilal ɗin da yake tarafko zance da san ma bai gane kan gadonsa ba. "Dan ka kwana akan bed ɗin, ai ba tsoma bakin ka kai a ramin da ba naka ba, ko alamar kusantar zina ma baka yi ba. Ko akwai mace a ɗakin ne?" Cewar Alhassan da ya ƙara shi magana yana kallon reaction ɗin abokin nasa. Ai ku haɗe rai Abilal ɗin yayi, kai ka ce bai taɓa dariya ba ne ba. Kaf duniyan nan ma ka ce bai taɓa dariya a cikinta ba. A hasale ya ce, "Magajiyar karuwai ce." A'a, ka manta, ba mace ba, magajiyar karuwai ce na ajiye nake ta ci. Alhassan ɗin ya tuntsire da dariya kana ya ƙarashe ya ce, "To ka gani, ƙarshe kenan, wato ma mahaɗar sharrin ce ka ajiye. Oganiyar fa kenan." Alhassan ya ƙarashe magana haɗi da ƙara tuntsirewa da dariya. Abilal kam ya kicin kicin da ransa. "Abokina, wai ya aka yi kuka watse da Hamida, yarinyar nan mai tarbiyya da ita?" Alhassan ya kawar da magana ta hanyar jefo ma Abilal ɗin wannan tambayar. "Wai me yasa ka matsa ka sani ne eh? Kai menene? Gaya min dalilin da yasa ka matsa lallai sai ka ji me ya faru. Me yasa kake son ka ji zancen rabuwar namu?" Cewar Abilal. Alhassan ɗin murmushi yayi kana ya ce, "Ammi ce fa ta gaya min, ni na kira ta jiya na gaida ta, shine take gaya min. Da ji ma kuma a hasala take ita ma, ta ce min marin ta kai fa wai har da karya mata hannu ko?" Abilal ɗin ya ɗaga masa kai da sauri. Kai ka ce abin arziki ya aikata da aka tambaye sa yake wani saurin ɗaga kai. "Har yanzu fa Awwal Hub bata huce ba ko?" Abilal ɗin ya jefa wa Alhassan tambayar cikin damuwa. Alhassan ɗin ya ɗan yi jim ya ce, "Ai a hasala take fa har yanzu, in gaya maka gaskiya bata sauko ba. Har yanzu wannan karan ma ta hasala da yawa gaskiya. Ni fa ina kiranta bayan mun gama gaisawa ta fara an tayo ashar, wai ashe ɗan kan uban abokin nan nawa ne, kai ne ka je ka mata laifi, shi ne kake so A huce a kaina. Aiko nan ta fara, wai zaka tozarta ta a garin Kano? Aiko ta nan fa ta fara yi, sai da ta yi 30 minutes in gaya maka tana faɗa, ina ta bata haƙuri. Kana fa ta ɗanyi ƙofa ta kashe wayar. Kai ka ce ni ne na mata laifin fa. Ammi, haba, ai case ce, ta fi ƙarfin case fa in gaya maka, sai dai cases. Duk suka yi murmushi a tare. Abilal ya ce, ni fa korana ta yi a gidanta, na je gida na hutawa, after 2 days fa da na komo in gaya maka ta ƙara korana har da zagi. Kai Ammi fa ta iya zagi kamar cikakkiyar Bahaushiya ko kuma irin Bakatsiniyan nan. Alhassan yayi yar dariya ya ce, ka san zagin yin kansa yake yi ko wasu lokutan baka san ma sadda kake yin zagin ba saboda tsananin ɓacin ran da aka sa mutum. Da ji ai ka san kai ma idan tana yi da ji ka san ranta a matuƙar ɓace yake. Ka bata haƙuri kuwa? Abilal ya ce, sosai fa, har mom ɗinka fa sai da na sa ta bata haƙuri. Yanzu haka kullum fa sai na tura mata messages na ban haƙuri. Ta ɗauki zafi ne sosai, ni ban ma san me zan yi ta wuce ba. Alhassan ya amshe da cewa, kai ko ka san me za ka yi ka wuce, ai aure kawai za ka yi in gaya maka shine burin Ammi. Ka san su irin mutanen nan ne na da kuma masu tarbiyya, ko da ita ainihin ta ba Bahaushiya bace ba, amma tana da alkunya da kuma tarbiyya. Kan masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin ma ɗaya kashi na 22.